أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. مسألة 338. إذا اختلف الإمام والمأموم، idan liman da mamu suka samu saɓani fi jihati shak, ta fuskar shakkunsu, shakkar liman daban, shakkar mamu daban. Fa in lam takun bainahuma jihatun mushtaraka, in ya zamanto bainahuma tsakaninsu mamu da liman ɗin ba a samu wani jiha mushtaraka ba, shakkar da suka haɗa a kanta, to an sami matsala. Yani jihatul mushtaraka za mu kawo misali, zai kawo misali. Amila kullum minhuma bi wazifati, to kowa sai aiki da wazifarsa a wannan siffar, a wannan sura ɗin. Shakkar liman daban, shakkar mamu daban, an samu iktilafi, sannan kuma ba su samu dacewa a shakka guda daga cikin saɓanin ba. Ga misali inda za gane sosai. Yace kama idza shakkal ma'mum, kamar idan mamu ya shakku bainal isnatain wa thalasa, cewa raka'a biyu ko raka'a uku. Shi mamu shakkar da yake shin biyu aka yi ko ta uku ce. Wa shakkal imam, shi kuma liman shakkarsa bainal arba'a wal khams, tsakanin huɗu ne da biyar. Kaga ba su haɗa kowace ba. Shakkar liman daban, shi yana shakku ne akan huɗu da biyar, shi kuma mamu yana yin shakka ne akan me biyu da uku, babu ishtiraki. Yace wa illa, in kuma ba haka ba, bi an kanat bainahuma jihatun mushtaraka, wato in ya kasance kenan akwai jihar da suka haɗu, jiha mushtaraka, wato sun haɗu akan wata shakka guda ɗaya a cikin ɓangarori guda biyu ɗarfayin shak ɗin, to akhadha biha, sai su ɗauki wannan shakkar da dukkanin suka haɗu akan ta. Wa alga kullum minhuma jihatul imtiyaz min ɗarfi, kowane daga cikin su da mamu da liman ɗin sai ya watsar da ɓangaren da aka saba, sai su ɗauki wanda suka haɗa akai, shine jihatul ishtirak ɗin. Misali, masalan idza shakkal imam, idan liman ya shakka baina thalas wal arba, shin uku ne ko huɗu? Wa kana shakkul ma'mum, shi su kuma mamu ko shi mamu shakkarsa bainal isnatain wa thalasa, tsakanin biyu da uku. Da kaga yanzu an samu ishtiraki, duk sun haɗa uku uku, duk a shakkan su ko ne akwai uku da uku. Liman a shakkarsa akwai uku, mamu a shakkarsa akwai uku, kaga an samu jihatul ishtirak kenan. Amma sun saba, ina ne suka saba? Shi liman yana shakka ne shin uku ne ko huɗu, su kowa mu suna yi tsakanin biyu ne ko uku, kaga an samu jihatul ishtirak. Sabanin shakkar farko, shi wancan yana yi tsakanin nawa? Tsakanin biyu da uku, su kuma suna yi tsakanin nawa? Hudu da biyar. Kaga ba su haɗa kowace ba, kowanne nashi daban. To a nan tunda an samu jihatul ishtirak, buniya sai su gini su biyan da mamu da liman ɗin ala thalasa, akan uku, tunda uku suka haɗa akan ta, shi jihatul ishtirak ɗin su, kowanne a shakkarsa akwai uku, to kowa sai bata uku. Fa innal ma'mum yarju ila al imam, kenan yanzu mamu za su koma su yi aiki da liman akan shakkarsa ta uku, fi anna ma biyadihi laysat bisaniya, cewa abin da yake hannunsa raka'ar da yake ciki ba bi bace ba, sai zai amfani da uku. Wal imam yarju ila al ma'mum, shi kuma liman sai koma zuwa ga mamu fi annaha laysat birabi'a, cewa ba huɗu bace ba. Wato kowa sai ya jefar da adadin da suka saba juna. Shi yana shakka ne akan uku da huɗu, sai ya jefar da hudun, ya ce tunda kuma kuna da uku to mu ɗauka uku ne. Su ma su ce mu jefar da biyu, tunda kai ma kana da akwai uku a cikin taka, mu ma muna da uku, kuma shikenan mun haɗa uku, to uku ce dukan mu. Kowa sai ya jefar da ɗaya ɓangaren nasa. Wala hajata hina izin ila salatul ihtiyat, in aka yi haka to babu buƙatar sai sallami, babu raka'atul ihtiyat akan su. Sabanin inda ba jami'i ake ba, shakka ta faru, kaga za su koma su ga wannan shakka ko meye wazifarta.
Ta raka'atul ihtiyat. Wuri na shida, mawadi, ka kamanta mana lissafa wuraren da ake ba la'akari da shakka. Ma kana iza shakku fi adadin raka'atin nafila, in ya kasance shakkar da mutum yake a cikin adadin rako'i ne na sallar nafila, fa inna haza shakkun la yu'tana bi, wannan shakka ce da ba a la'akari da ita. Shakka a cikin adadin rako'i inda sallar nafila ce, kwata-kwata ba a la'akari ta. Wal musalli, da haka mai sallah, ya takhayyaru bainal bina alal aqal wal bina alal aksar, yana da zabi duk sanda ya shakka a nafila, ya gini akan kaɗan ɗin ko ya gini akan adadin mai yawa da yake. Fi ma idza lam yastalzim al butlan, in dai abin da zai gini akai shi din bai zai zamanto ya lazimta bacin sallah ba. Kuma yana shakka akan, mun ce yana da zaɓi ya gini akan akal ko aksar. To kaga yana shakka tsakanin huɗu da biyar, dole a akal zai yi, tunda in gini akan biyar sallah ta ɓaci misali. Ka fahimta? Yau amma in yana tsakanin biyu da uku, to yana da dama nafila, sallar nafila, ya ce biyun ce ko ya ce uku ce, duk wanda ya ɗauka yayi. Inda ya zamanto in zai gini akan mafi yawa, in ya zaɓi gini akan mafi yawa, to da sharɗin kada ginin da zai zamanto kuma mai ɓaci sallah ne adadin da ya ɗauka.
Nafila kaga ai ya raka a bibi ce, to kaga in dai biyu da uku ne ya gani, dole sai dai ɗauki biyu kenan. Ai ba a nafila raka'a huɗu.
Nafila tana da adadi?
A wai adadi raka biyu biyu haka ne.
Eh, ai mustahabi ne wannan. Kana yin za ka iya raka'a huɗu sannan kai sallama. Kana da zaɓi. Za ka iya raka'a shida sannan kai sallama. Ya danganta. Ba wajibi ne duk sallar kai raka'a biyu sai ka yi me? Sai ka yi sallama. Ka gane? Sallar nafila ce za ka iya ce sai ka yi raka'a huɗu sannan kai sallama. Za ka iya raka'a biyu biyu a ciki. Sannan mu ɗauka bibbin za ka yi sallar dare. Sallar dare raka'a nawa ce? Raka'a takwas. Sai kake shakka yanzu a raka'a ta uku kake ko raka'a ta huɗu ce za ka yi. Ka yi biyun ka yi sallama. Kaga za ka kawo ta uku da ta huɗu ne. A biyun cikin biyun farko su ne na raka'a ta uku da raka'a ta huɗu. Sai kake shakkun yanzu ta ukun ce ko ta huɗu. Kana da zaɓi ka bar ta ko a uku ko ka bar ta a ta huɗu. Duk wanda ka zaɓa. In dai a nafila ne kake da shakka adadin raka'a, to kurin ko ka gini akan kaɗan ɗin da kake shakka, tunda ma shakka ya ɓangare biyu ne, ko kaza ko kaza. To ko akal ɗin ko aksar, duk wanda ka gini akan shi, in dai a adadin nafila ne babu laifi. Yayi. Wal musalli yatakhayyaru bayna al bina ala al aqall wal bina ala al aksar fi ma idza lam yastalzim al butlan, wa yata'ayyana al bina ala al aqall fi ma idza istalzamahu. Sannan kuma akwai sanda ke zama wajibi ne gini akan aqal, adadi mafi kankanta, in ya zamanto gini akan aksar din zai lazumta me? Zai lazumta bacin sallah din. Shine misalin da ba kamar in ya zamanto raka'a takwas ce sallar dare, sai kake tsakanin yanzu ta takwas din kake ko ta tara ce zaka ƙara. Kaga a nan ba da maka gini me akan aksar, dole ka gini akan akal. Kama gashi misali sai zai kawo, kama iza shakka bainal isnatain was thalasa, kama idan mutum ya shakka tsakanin biyu ko uku, saboda ba mu da nafila mai raka uku, dole sai mun to mai raka'a biyu. Wal afdal, amma mafi kyau, albina'u alal aqal, mutum ya gini akan adadi mafi kankanta fi mawarid takhayyur, a wuraren da muka ce yana da zabi din, to mafi kyau ya zaɓi mai adadi mafi kankanta, shine mafi kyau, tare da zai iya zaɓen aksar ɗin. Haza fi gairi salatul witr, amma wannan banda sallar wutri. Wa amma fiha, amma a cikin sallar wutri, fal ahwat, in kai shakka adadin ɗaya ce ko ka ƙari za kai ihta da shine i'adatuha iza shakka fiha, in kai shakka a cikin ta kurin ka sake ta. Sai ta raka ɗaya ce kawai wutri.
Ita ba ta da
Eh, ba zan cin akalla ko aksar, kurin dai kai shakka akan to ita kawai ka sake ta, tunda babu biyu. Amma in kai sai kai tunanin wai ɗayan nan na yi ce ko yanzu ne zan kawo ɗayan ko ka ƙari zan yi, shikenan kurin alal ahwat ka sake ta ita. Sallar wutri ita ba a yi mata wannan hukuncin alal ahwat.
Matsala 339: yu'tabaru zan fi adadin raka'at min al-farida wa kazalika fi nafila ala al-ahwat luzuma. Ana lura da zan, zato, a cikin adadin rako'in sallah. Rako'in sallah nan na farilla ne min al-farida, wa kazalika, haka nan ana la'akari da shi zan din fi nafilati, a cikin adadin rako'in nafila, binan al-ahwat luzuma, ihtiyadi na wajibi. Kamar yadda zan yake mu'tabari a wajen adadin rako'in sallar nafila, haka yake mu'tabari a adadin sallar farilla. Kamar yadda yake a farilla, haka yake a nafila. Ba mun karanta a baya ba, in kana shakka shine zaka yi aiki, amma in kana da zato zaka yi aiki da me? Da zatonka. To kamar yadda a zato a adadin rako'in farilla muka ce zan abin hujja ne, kamar yaƙini zaka yi aiki da shi in ka samu zato, to shi ma a adadin rako'in nafila nafsu shi, in kana zaton kaza ne ko kaza ne, to kurin ka aiki da zato mu'tabari ne. Kamar yadda a farilla maka ce in kana da zato ba ruwanka da aikin shakka, kurin me kake zato akai sai ka aiki da adadin da kake zato akan shi. Yaushe wazifar hita ita ke zuwa? Sai in shakka ce. An gane? To me yake nufi da wannan mu'tabar? Ya ce bi ma'ana annahu la yatakayyar ma'ahu fil bina'i alal aqal wal aksar. Kenan tunda zato shi ma mu'tabari ne a adadin rako'in sallah ta nafila, to kenan ba damar in ka samu zato a adadin sallar nafila ka yi gini akan kaɗan ko mafi yawa da muka faɗa. A adadin muka ba mun ce in kana shakka a adadin rako'in nafila kana da zaɓi ba, ko kai gini akan akal ko kai gini akan aksar. To in ka samu zato fa, to tun zato mu'tabari ne, kenan baka da dama yanzu kai gini akan akal ko aksar, sai dai kai gini akan me? Akan zaton naka. Zatonka akan akal ne kurin shi zaka yi aiki, zatonka akan aksar ne da shi zaka yi aiki, babu zancen zaɓi yanzu. Wannan hukuncin ya faɗi. Wannan hukuncin albina alal aqalli aw alal aksar idan shakka ne.
Idan ba zato ba ne.
Idan ba zato ba ne. In shakka ne kake kuma sallar ta nafila ce, to an ne aka ce kana da zaɓin kai gini akan akal ko aksar. Amma idan zato kake yi, to yanzu wannan hukuncin ya faɗa kanka, kurin zaka aiki da zatonka ne. Wala ibrata bizan fima idza ta'allaqa bil af'al fi nafilati aw al farida. Amma fa zato ba abin lura ba ne idan ya zamanto ya ta'allaka zaton akan aiki a cikin sallar nafila ne ko kuma a cikin sallar farilla. Wato zato yana zama hujja, abin lura ne a adadin rako'o'i. Ka kamanta mun ce shakka za ta iya zama mai ko a adadin raka'a ko a adadin ko a aiki ko a shurut. Ka tuna? To zato yaushe yake zama mu'tabari? Idan zatanka akan adadin raka'at ne, to shine. Amma idan kana zaton kayi ruku'u ko baka yi ruku'u ba, ba za ka aiki da me? Da zato ba. Kayi sujada, sujada ɗaya kai ko sujada biyu kai, ba za ka yi aiki da zato. Idan a af'al ne, af'al salat, ba adadin raka'at ba, to zato ba al'akari da shi, sawa'un a
Ake ba al'akari da shi. Amma a cikin
adadin raka'a shine zato mu'tabari ne. A adadin raka'o'i azzannu mu'tabar. Amma a af'al na sallah zato ba me? Ba mu'tabari ba ne ba, ba a lura da shi, sawa'un ko a nafila ko a farilla. Iza wajabatun nafila li aridin, idan sallar nafila ta zamanto wajibi saboda arid. Nan fa gidan suka zo da ka kale su, kaka takura bayan Allah
Ka dinga biya.
Suna wala wasu zaka dame su. Idza wajabatun nafila, nafila wajibi ce ko ba wajibi ba?
Ba wajibi. Ba wajibi bace ba asalan.
Ila ma asali muke zance sallar nafila ba wajibi ce, amma tana iya zama me?
Wajibi.
Tana iya zama wajibi, shine bil arid. To in sallar nafila ta zamanto wajibi li aridin, kamar me arid din? Yace kan nazar wa shibhi, kamar mutum ya alwashi ko shibhi ko rantsuwa, alƙawari, shine shibhin nazar. To yanzu in kai nazar, alwashi ko kai rantsuwa ko kai alƙawari, yanzu sallar nafila ta zamanto me? Wajibi. To jara alaiha ashak fi nafila, hukumu shak fi nafila. Duk da haka hukuncin ta in kai shakka adadin rako'inta, mai hukuncin me? Hukuncin nafila za a yi mata. Saboda muna kallon asali ne, asalin ta wajibi ne. To ko da ta zama wajibi saboda wani dalili, yanzu in shakka ta kama ka, ba hukuncin shakka na Farilla za ka yi mata hukuncin shakka na me na nafila za ka ɗabbaka mata. Iza taraka fi salatin nafila rukunan, idan mutum ya bar rukuni a sallar nafila, wannan misal tana da muhimmanci, mutane da yawa ba su santa ba. In mutum a sallar nafila ya bar rukuni sahwan, da mantuwa, walam yumkin tadaruku, kuma ba shi da daman da zai tadarukin wannan rukuni da wato mahallin tadaruk ya wuce, to sallar shi ta me ba ta sallar shi ta ɓaci. Wannan dama mun faɗi hukunci a sallar nafila, a sallar farilla. To bambanci sallar nafila shine wala tubtul bi ziyadatir rukuni fiha sahwan. Ita sallar nafila idan kai ƙarin rukuni, in dai da mantuwa ne, bata lalace ba. Saɓanin me? Saɓanin farilla, ita ko ƙari ko ragi da gangan ko da mantuwa, in dai rukuni ne, sallah ta me? Sallah ta ɓaci. Amma nafila idan da mantuwa ne, to idan mahallin tadaruk ya wuce shine me ta ɓaci, idan rage kai. Amma in ƙari kai kuma da mantuwa, misali sallar da wuturi ko shafa'i ko sallar dare ko da wata sallar nafila da ka zo sai kai ruku'u biyu maimakon ruku'u na ruku'u ɗaya, ba ka ƙara rukuni ba, amma fa sahawan sallah ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Ba ta ɓaci ba.
Ba ta ɓaci ba.
Sahawan ba ta ɓaci ba a nafila, amma a farilla sai ka manta a sallar azhar sai kai ruku'u biyu a raka'a ɗaya da mantuwa, sallah ta ɓaci ko bata ɓaci ba?
Ta ɓaci.
Sallah ta ɓaci. Amma sallar nafila ziyadatul rukun sahwan bai ɓata me? Bai ɓata sallah, sai dai nuqsanuhu, shi ma nuqsanin ma'a fawati mahallin tadaruk, idan mahallin da za a iya tadarukin shi ya riga ya wuce, wato in ruku'u ne ka riga ka dago ka gaba da maka komawa ne.
An yi ziyada kenan.
Yayi ziyada kenan, kana koma ka yi ziyada. Salatul ihtiyat hiya ma yu'ta biha ba'da salat. Sallar ihtiyat ita ce wacce ake zuwa da ita bayan sallah, wanda muka faɗa a shakkoki ɗin shakka kaza ta faru shakkoki takwas, shakkoki tara ne, wurare tara waɗanda sallah take gyaruwa ake musu salatul ihtiyat. To shine zai bayani akan ta. Ita wannan salatul ihtiyat din ita ce wacce ake zuwa da ita ba'da salati, bayan an ƙare sallah. Wato salatul ihtiyat ana yin ta ne bayan an gama sallah. Tadarukan linnaqs, saboda riskar wani tawaya da aka samu a cikin sallan, almuhtamal fiha, wanda ake da ihtimalin an bar shi, an samu wannan nuqsani din. Wa yutabar fiha umur, ana la'akari da al'amura a cikin ta salatul ihtiyat. Na farko, an yuta biha ba'da salat, ana so a zo da ita bayan sallah ne, qabla al-itiyani bi shay'in min manafiyatiha, kafin mutum ya zo da wani abu daga cikin munafiyatis salat. Baka ci wani abu, baka sha wani abu, baka yi magana ba, baka yi zance ba, baka yi hira ba, baka juya alƙibla ba, baka yi wani munafiyat dai, wani aiki wanda kowa yanka zai ce yanzu ba sallah kake ba kuma. To kafin qabla itiyani bil munafi ake so ayi salatul ihtiyat. Wa illa, idan ba haka ba, lam tasihhu alal ahwad luzuman, ihtiyadi na wajibi in ka yi ta ba a wannan sigar ba, wato ba'da salati qabla al itiyani bil munafi, to ba ta yi ba. Idan ba ta yi ba kenan sallar ka me ba ta gyaru ba. Idan sallar ka ba ta gyaru kenan ana banka me? Ana banka sallah. Wuri sharɗi na biyu, an yi utabiha, ana so a zo da ita salatul ihtiyat ta matul ajza, da dukkan cikakkun ajza ɗinta da muka ambata. Ba muna cewa wata raka'a biyu bace, wata raka'a ɗaya, wata a zaune, wasu a tsaye. Wa shurut, da kuma sharɗin da muka ambata nata, ala nahwil mu'tabar fi asal salat, da dukkanin fuskar mu'tabara da muka ambata a asalin sallah. Duk wasu sharɗai da wasu ajza da muka ce a kula da su a cikin asalin sallah, to su ma a salatul ihtiyat a kula da su. Sai an zo da duk wa'annan cikakken da ce ai tana salatul ihtiyat ce baraka ba wasu ajza din sallah. La, sai dai istisna, gaira anna salatul ihtiyat, ita salar ihtiyadi, laysa laha azan, ba ta da azan, wala iqama, ba ta da iqama, walaysa fiha sura, kuma ba a mata karatun sura. Ita kurin Fatiha ake karanta mata, gairar Fatiha da kitab. Wala qunut, kuma ba ta da alqunut, wanda kaga wayannan su kuma da akwai su a cikin asalin sallah. Azan, iqama, karatun sura wajibi ne ma.
Alkunutu mustahabi ne, azan mustahabi ne, kiran sallah mustahabi ne. To amma salatul ihtiyat duk ba ta da me, ba ta da su. Kawai ita niyya ce, sai ka bar harama, sai me, sai qira'atul fatiha, shikenan. Na uku, an yakfita fi qira'atiha alal ahwat lizuman, ihtiyadi na wajibi karatun ta Aisha a asirce. Wa in kanat salatul asliya jahariya, ko da asalin sallar da ta sabbaba salatul ihtiyad din ita jahariya ce. Shakkar a sallar insha ta same ka, in zaka mata salatul ihtiyat, to karatun salatul ihtiyat din sallar insha a yi shi mai ikfatan, tare da cewa sallar inshan asalin ta mai jahariya ce ita, ko magariba ko asuba, sallolin da a asalin su ana bayyanar da karatun su ne. To amma idan sallar ihtiyat ita kawo mutum a cikin su, to in zai yi kuma zai mai zai karatun sallar a ɓoye.
Ba al'akari da asalin ita sallar jahari.
Eh, ba shi yasa ce wa in ka salatul asaliya jahariya, ko da sallar ta asali ita jahariya ce, to ihtiyadi na wajibi ana so kai karatun salatul ihtiyad ikfatan. Yace al-kufut fil basmala aidan, hatta basmala ana so kai ikfatinta, wanda asali sallah ta asali ko sallar azhar ko sallar la'asar mustahabi ne a bayyanar da basmalar, an gane? To amma ita anan ana so kai me, kai ka asirta hatta basmala. Kwana anan sai mu tashi matsala sabuwa in Allah ya kai mu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ajil farajahu.